Ita wanda ta kai masu yaran, kin san ta, kin san sunanta?
Na santa, ina ma da number Ita mama ɗin nan da ya ce mun ita ya kai mata yarinyan, daughter maman ne.
Menene alakan su da ita?
Ta yi aure a wani kauye, shine wannan Kusom
Ita wannan maman da take wannan ƙauyen, yarinyan ta ne wannan wanda ta ɗauki yarinyan ki ta je ta kai gidan
A'a, kanin mijina ne wanda uwarsu ɗaya. Sannan shi ne ya ɗauki yarinya ya kai ma cousin sister shi a wani kauye daban. Kamar yadda ya ce mun cikin Kafanchan ne ya kai yarinyan, ba Kafanchan ba ne. Sai ya kai ta a wani kauyen, shi ne ana kira Kusom. So shi ne da na ji haka sai na ce to ba damuwa. Na ce ni ba zan iya in tashi nima ba don ban da kuɗi yanzu. Amma da Allah ya yi ikon shi ya kai wani wuri, sai na fara bin kafa. Da na ji labari sai na zo na nema kuɗi, sai na je na kira yayana. Na ce mishi ina son bi kafan yarinya na. Kun ji labari inda ya je ta? Ya ce eh. Don ni na gane da cewa family mijina sun gane da cewa a family na ba wanda zai iya tashi ya yi magana da za a iya a taimake rayuwa na. Sai ya sa sai suka mai da abun haka. Sai na ce okay, ba damuwa, I will fight for it. Sai na tashi na fara bin kafa. Da na zo na kira, sai wata rana Allah na rubuta suna yarinya na. Sai na sa a Bible. Kowanne dare na addu'a da shi. Ina kira sunanta, na ce duk inda kike, ban san inda kike ba, amma duk inda kike za ki dawo. Sai na sake kira yarinya na, na ce a wanda gidan marayu ne an kai ta? Sai ta ce ko an ce a cikin Kaduna ne ko a Jos ne, ita bata sani ba, amma an ce mata gidan marayu. So da na ce ba damuwa, da na tashi ni ma sai 2020.
Shekara ta 2020 daidai kenan.
Yes. Wata rana sai ga call a wayana, da na picking sai shi kanin mijina din wanda ya ɗauki yarinya. Wai na san mai magana? Na ce a'a. Wai Augustine ne. Sai na ce Ago.
Wani namba wayan daban ya kira ki da ita, ba wanda kika sani.
Eh, na ce Ago, ya ce ina yarinya na? Ban yi gaisuwa da shi ba. Wai ya haƙuri, abun da ya sa ya kira ni kenan. Sai na ce me kana so ka gaya mun? Kana so ka gaya mun ta mutu ne ko yaya? Sai ya ce wai a'a. Sai na ce to me ne, na saurare ka. Wai eh, ya san ya sun yi san su yi mun laifi. Amma ya yi tunani yana so ya roke ni mun je wurin matan da ya kai mata yarinya, ta je ta nuna mana inda yarinya take. Sai na tambaye shi, na ce Augustine? Ya ce eh. Kun zo kun same ni kun ce kuna so yarinya ku training? Ya ce a'a. Na ce a ina ne ka doka yarinya? Wai ya je gida ne ya je ya ga yarinyan sai ya doka. Shi bai doka yarinya da nufi ya kai wani wuri ba. Sai na ce to ya ka doka yarinya ka kai Kusom, sai an doka yarinya an kai orphanage home? Wai ba wannan magana ba. Sai na ce yaushe, because da na je abun, na ce yaushe za mu je? Sai ya ce mun bai da kuɗin mota. I sacrifice myself.
Ya haƙuri, mu dawo da ke baya kaɗan. Lokacin da ya ɗauki yarinyar nan, shekaran ta nawa?
Shekaranta 7.
Mu je, muna jin ki.
So sai na ce zan sacrificing kaina. That week da ya kira ni, ina ta yin aiki kamar hauka, na bi gidaje na nema aiki don tara kuɗi in samu in tafi. Na yi aiki, na yi wanki a 2020 ɗin nan har na tara kuɗin da ya kai 20,000 for one week, because na san gidajen da nake bin na wanki.
A shekara ta 2020?
Yes, sir.
A cikin sati ɗaya kika haɗa dubu
Yes, na haɗa 20,000. So da na kira shi na ce mishi kana ina? Ya ce yana Auta Ba Laifi. Ranar Sunday 5 o'clock na bar gida da asuba. Mun kama hanya, da na kai Maraba na shiga mota, sai na ce mishi, na ce a bar mishi seat da na biya seat biyu, muka je. Mun kira matan, our agreement is mun zo ran Sunday za ta kai mu wannan orphanage home din. Mu je mu ga yarinya. Fine. Mun tashi muka tafi. Mun kai gidan matan nan wannan kauyen. Tun daga ƙarfe 9 muka shiga wannan kauyen, ba mu ga ido matan nan ba sai ƙarfe 6 na yamma.
Kun kai ƙarfe 8, sun kai ƙarfe 9 na safe.
Na safe. Ba mu ga ido matan nan ba sai ƙarfe 9 na yamma, na 6 na yamma.
dare.
Da ta zo sai mun ce mata har nan ta baya tafiya. Na ce me ya faru? Wai mu yi haƙuri, ta je taro di za da.
Kuma da kuke zuwa ta san da zuwanku?
Ta sani. Sai na ce mata yanzu fa? Ta ce na ga dare ya yi, this, that, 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 that. Sai na ce madam, sanadiyan ki ne na zo nan. Shi kuma miji, kanin mijina zai koma, yana da aiki. So sai ta ce mu wai daga weekend, daga Saturday sai Sunday ne ana shiga wurin, any other day ba a shiga. Sai ta bani haƙuri, wai in yi haƙuri.
Za ta ajiye mun. Na ce, "Madam, daga Abuja ne nike zuwa. Kuma transport ne na spending. Yanzu kina son yaya ne?" Wai to in ajiye time. Sai na ce, "To zan baki 2 weeks. Zan dawo for that 2 weeks. Sai ki kai ni a wannan wurin." Sai ta ce mun ba damuwa.
Inda ta kai yarinyan ki.
Yes. Sai ta ce mun ba damuwa. So da na dawo sai na zo na fara buga kai ina neman aiki ina yi saboda in samu kuɗin mota. Na sake na yi haka na tara kuɗin mota sai na tafi. Ina zuwa wurin aka ce mun bata nan.
Wannan karin ke kaɗai kika je ba Ƙanin mijinki ba?
Ni kadai na je. Yes. Sai aka ce mun bata nan. Wai ta je rasuwa a wani wuri. Sai na wuce zuwa gidan iyayena. Na je na gaya ma mamana, na ce ba zan koma ba sai na ga matan nan. Washe gari na nima mashin, ni da yayana muka je wurin. Bata nan. Mun sake mun koma the next day, an ce bata nan. Sai na je gidan sarkin su din. Sarkin garin. Na ce a nuna mun gidan sarkin. Aka nuna mun gidan sarkin. Na je na zauna sai na explain mishi magana, sai ya ce mun to bari ya aika kira ta. Na ce mun shiga gidan tun jiya ina zuwa nan an ce bata nan. Sai ya ce to ba damuwa in tafi. Ko na koma Abuja shi zai mun magana. Duk abin da ta ce zai kira ni. So da na dawo ranar Sunday, ranar Wednesday da yamma ƙarfe 5. That was that 2020. Sai ya kira ni a waya. Ya bani number shi, sai na saving, sai na gan kiran shi. Da na gan kiran shi sai na pick. Ina pick sai ya ce to ta dawo ga ta nan. Ina ce ko wani magana alheri za ta yi, ta karɓa waya sai zagi na kawai ta fara. Ta zage ni, ta zage uwana, a ƙarshe magana da za ta ce duk inda zan je in je za ta ga mai dora min gindi.
To.
Ban rama zagin da ta min ba, sai hawaye na kawai yana ta zuba. Sai na ce mata, na mata kalma, na ce ma, ko an jefa dutse a sama yakan tafi da nisa, amma zai sake dawo kasa ne. Na ce kin gan Jennifer, aihuwa na ne, jini na ne. Duk inda kin kai ta, sai ta dawo wurina. Ba kina gadara kina gan ban da komi ba, amma ina da Allah na. Allah na zai siya mun. Ban kara kira matan nan ba. Sai wata rana 2021.
Shekara ta 2021.
Yes, a December. Sai muna waya da cousin sister na tana Jos. Sai ta kira mun, ta mention mun sunan wani, wai ya ce ta gaishe ni, ya karɓa number na, dan gari kauyen babana kenan. Sai na ce mata kina da number? Ta ce eh. Sai na ce ki bani. Da ta bani na kira shi. Kaga inda Allah zai mun aiki kenan. Da na kira shi sai ya ce mun long time, na ce fine. Wai na zo kauye, na ce ban je kauye ba, na je kauye da amma ban shiga gida ba, na wuce. Sai ya ce mun shi ma zai je kauye, sai na ce a'a, a ina? Sai ya ce Afana. Sai na ce lafiya? Wai eh, wai gidan marayun da yana Kafanchan. Wai suna kai kaya a wurin. So gobe zai je wurin. Irin kawai sai na ce mishi, irin na mishi barazana ne. Na ce mishi dan Allah na da daughter a wuri din, ko in zo mu je ne? Sai ya tambaye ni ya ce why ne ya kika kai daughter ki kuma kina nan da rai? Sai dai na ce mishi it's a long story. In zo ne? Sai ya ce mun wai to in tashi zuwa. Washe gari na sake neman kuɗi. Sai na tafi, aro ma na yi. Na je na jira shi a roundabout na Kafanchan, sai ya zo ya ɗauke ni. Wannan abin da ke faruwa Allah ne kawai. Ina shiga sai ya ce mun ba ni ne na kai yarinya? Na ce a'a. Sai ya ce to idan mun je karan in nuna da cewa ni ne maman yarinya. Ban riga ma na san ko wurin take ba. Sai ya tambaye ni mene sunanta. Sai na faɗi mishi sunanta. Sai ya ce to idan dai ba canja sunanta ba, zan same ta, amma idan an canja sunanta da wuya in same ta. Ya ce idan kin ga yarinyan ki zaki waye ta? Na ce dan Allah ya yarda, blood is thicker than water. Abin da na faɗi mishi kenan.
Yes.
So muna shiga sai ya introducing ɗina a wurin coordinator din. Sai ya ce mata ni sister shi ne, na zo Christmas a gida, so na ce mishi inda na aure muna da daughter nan. Sai suka tambaye ni me sunan daughter. Sai na
Ya sunan shi wannan wanda kuka je?
Sunan shi Licious Yunana.
Da Allah a tafa ma Licious.
So da muka shiga sai suka tambaye ni me sunan yarinya. Sai na ce masu sunanta Jennifer David. Sai sun ce mun tana nan. Sai na ce a cikin zuciya na, God, thank you. So da muka za sai sun ce amma suna invite mu jira in sun fita, ina son ganta, son ganta. Da muna nan muna sai ga yara da yawa. Yarinyan kawai da ta juye ta gani sai ta yi, Sai na ce mishi ga daughter na. Sai ya ce ta gani, na ce eh. So aka ba mu wuri muka zauna. After the event, sai ita coordinator ta aika aka kira yarinyan, sai ta zo ta same ni. Muna zama duka mu.
Sorry, bayan shekara nawa kenan?
Bayan tun 2015, let me put it like that, sai 2021.
Tun shekara ta 2015.
Biyar.
Yanzu nan ana shekara ta 2021 tukunna kika je kika ganta.
Yes, sir.
Ya zama shekara Shida ke, eh, shekara 6 kenan.
Kamar shida kenan. Na.
Yes.
Muna jinki.
Bayan shekara 6.
So da muka zauna, sai suka ce mata to ta je ta ci abincin, ta gama ta da yarinya irin kamar ta fara feeling somehow. So da ta dawo, sai suka tambaye ta, sun ce mata ta waye ne? Sai ta ce musu eh. Sai suka ce ni waye ce, ba wai mun hadu da yarinyan ba da muka shigo. Sai ta ce musu wai ni ina zama a gidan da antin da ta kawo ta take. So after then, sai aka ba mu wuri, sai mun zauna daga ni sai wanda ya kai ni. Sai aka sa ta zo ta zauna da mu. Ta zauna da mu na hira, sai shi Licious din ya tambaye ta. Ya ce, "Hey, what is your name?" Sai ta ce, "My name is Jennifer." Sai ya tambaye ta, "Kin waye ni?" Sai ya ce a'a. Sai ya ce, "Kin waye matan nan?" Sai ta ce eh. "Wace ce matan nan?" Sai ta ce, "She's my mother." A gaban wannan mutum, amma a gaban su a can bata faɗi ba.
Bata faɗi ba.
So tun lokacin da na ganta na dawo, sai na koma na da Abuja. Hankali na bai bar ni ba. Na sake ina ta bin kafa matan nan. Ta je ta fito min da yarinya na, bata yada ba. Dutan da na kira ta zagi ne. Sai na manta da ita tun 2021 ɗin nan. Na yi kaman abun baya zuciya na. Ran da mama na za ta mutu a watan 4 wannan shekara, ran 27. Ta kira duka jikokinta. Da ta juya sai ta kalle su ta ce, sauran mutum ɗaya." Sai na ce waye? Sai ta ce Mayo, don sunan da take kiranta kenan. Ta ce mutane na abin da suka yi mun, ko a kabarina ba zan yafe musu ba. Ta ce ko ta mutu karan in kwanta, in je nima yarinya nan in dawo da ita. Sai na ce mata ba damuwa, ni zan dawo da yarinya din don yarinya na ne, ba zan bar ta ba. Don kowa zai gani kamar na yashe ta na bari a wurin, amma condition ne bai bani ƙarfin tashiwa ba. So sai Allah ya taimake ni, last week sai na tafi wurin. Ina zuwa bata nan. Sai na zauna.
Satin da ya wuce.
Yes, satin da ya wuce. So an ce ba ya dawo ne ya tafi wurin. Amma ga yanda na yi, na je akwati na, na doki best dress nawa. Sai na sa. Na ci sput da kyau. Ina kai wurin, na kai gate, sai gate man ya tashi ya zo. Sai na ce mishi, "I'm from Abuja, please, I want to see the head of the orphanage home." Sai ya buɗe mun gate, sai na shiga, ya kai ni har office.
Wato, ka san mun yi magana na wata rana. Ina ganin bai wuce kwana 3 ko 4 ba muka yi magana akan cewa shigan da za ka yi tana ƙara maka kamala. Akwai shigan da za ka yi za ta ƙara ma daraja, ta ƙara maka kamala da kima a inda za ka je. So kaga yanzu shigan da ta yi ya mata amfani, an ɗauke ta.
Kuma daga Abuja. Irin masu kawo kaya, masu wanda za su zo su ba su kuɗi kenan.
Na'am.
Yau.
So da na shiga sai suka kai ni, suka ce mun, suka haɗa da wata, sai ta ce coordinator baya nan, amma zan iya jira shi. Ta tambaye ni ni waye ne. Sai na ce mata ina da daughter na a nan. Sai ta ce daughter na? Sai na ce eh. Ta ce wanda suna kawo yara nan ta waye su, amma bata waye ni ba. Sai na ce eh, bara ki waye ni ba, don ba ni ne na kawo yarinyan ba. Sai ta ce wace ce? Sai na ce Jennifer. Sai ta ce bata gane ba. Na ce eh, Jennifer daughter na ne. Wai amma an ce wai iyayen Jennifer sun mutu. Na ce eh, saboda wanda ta kawo ta ta zo ta ce muku ba ta da iyaye ko, amma ni ne mamanta. So sai na fara narrate mata story kamar yadda nake muku. Ta tashi jikinta ya weak, ta fara hawaye, ta kira wata ta zo. Sun zo na ba su story, sun sake tashi sun kira wani ya zo. Wannan mutum da ya kalle ni sai ya ce ni ne maman Jennifer? Sai na ce eh. Sai ya ce to karin da ba su nan. Sai ga yarinyan ta zo. Da yarinyar na zuwa sai sun kalle ta, sai sun tambaye ta, "Do you know this woman?" Sai ta ce yes. "Who is she?" Sai ta ce she's my mother. Sai mutum da ya ce, "Jennifer, kina da uwa for all this well, Baki gaya mana kina da uwa ba. Sai ta ce ni wanda ta kan ban sa abin da ta gaya muku ba. So ba ni ne zan zo in faɗi wani abu daban ba. You understand? Sai sun ce mata, amma kin tabbata uwarki ne wannan? Sai ta ce eh. So sai sun ce to in jira coordinator din ya zo. So coordinator din da ya zo, na fara magana, abin da ya ce min ma wai su, wai na gode an bar ni na shiga. Eh, su ba su yarda mutane anyhow su shiga wurin nan. Sai na ce mishi yes, because na san bara ku yarda mun in shiga ba. But ni na zo in ƙwace haƙƙina. Na ce ya kira matan ta zo. Wai shi ba zai kira matan ba, wai family matter ne.
Daddy, akaramakallah. Ina ganin bari in ɗan tari numfashinta kaɗan.
Na'am.
Ko shi kan shi gurin ne yana da buƙatan a bincike a kan shi.
Gaskiya.
In dai za a ce wai ba kowa yake zuwa wurin ba. Ban san ko na yi daidai ba.
Gaskiya, ya kamata.
Yawwa. Ya kamata a binciki gurin. Mu je, muna jinki.
So sai na ce mishi ya kira matan, sai ya ce ba zai kira matan ba, wai is a family matter. Sai na ce mishi no problem. Sai na ce mishi in fact I didn't have anything with you people, ni da matan ne. Na ce amma da so samu ne sai ka kira mun matan, ban da number matan. Wai shi ba zai iya kira matan ba, sai ni nema number matan sai in kira ta. Sai na kira uncle na. Uncle na da na kira, ban gaya musu uncle na ba. Bayan da na gama magana da uncle na, sai na ce mishi ana so ya magana da shi. Sai ya ce mu wai, na ce lawyer na ne. Sai na ba shi wayan. Da suka gama magana, sai uncle na ya ce mishi, ya ce ma uncle na wai ba ni ne na kawo yarinya ba. Uncle na ya ce mishi ina so ku sake mata yarinyar ta dawo da yarinya. Wai ba shi ne, ba ni ne na kawo yarinya ba. Sai uncle na ya ce to kun san idan magana nan ya kai gaba, you people will involve a magana din. Sai ya ce eh, ya sani. To, bayan da sun gama magana da uncle na, sai ya doka waya, sai ya fara kira number matan. Ko number matan ma shine ya bani da kanshi. So da na dawo, sai na bar yarinya din. Na ce musu ku kira matan nan because I will come back. Sai wani ya kira ni a waya ya ce akwai human rights a Kafanchan. In je human rights na Kafanchan. Sai uncle na ya ce a'a, in dawo in zo na Abuja. So ana program na safe, na kira ba zai, ko naku na Hausan ma na dinga kira baya zuwa. Ranar ne kawai na yi luck. Ina dialing number sai ya zo. So a sai da na kira ku ranar Talatan, mun yi magana, sun ji magana. Ban san ko su ne sun ji ko wani ne ya ji.
Su gidan marayun.
Yes, ya kira su ba. Ranar Monday da safe, ranar Wednesday da safe, don na kira ku Talata ne. Ranar Laraba sai suka kira ni da cewa ya ni na kai karansu a human rights. Sai na ce ban kai.
Su da kansu suka kira ki?
Yes.
Bayan ba su taɓa kiran ki a waya ba.
Yes.
Kuma ke kin shasha kiransu.
Yes.
Kin sha neman su amma ba su kula ki ba sai
Su din ba ni da number su, sai tafiya na satin da ya wuce shine na karba number su.
Amma da kika je ba su taɓa karɓan namban ki ba?
A'a, ita wanda na karba number ta muka exchange waya, ina gani su suka ce mata ta kira ni in tana da number na. Sai ta ce mun don me na kai karan su a human rights. Na ce ban kai karan ku a human rights ba, na kai kara wanda ta kawo yarinya na a wurin ku ne. Dole in mention sunan. Sai suka ce sun ji abin da ordinary president ya faɗi a kansu. Sai na tambaye ta na ce mene ordinary president ya faɗi a kanku? Wai ai na ji. Na ce abin da ya faɗi a maganan da na yi. Ya ce da cewa wansu gidan marayu in an kai, ana sata yara a kai musu.
Haka.
Suna siya.
Sosai.
Wansu kuma za su train yara sai su sa su a gidan karuwai, suna haife yara, ana siya. Na ce bai mention sunan orphanage home naku ba, ya yi magana na kan su orphanage home. Abinda na sani kenan. Ashe da suka ji magana, bayan suka ce mu wai number matan ba ta ɗauka, ni ma ina kiranta ba ta ɗauka. Bayan da suka bani number, uncle na ma ce na kira ba ta ɗauka. Sai suka kira matan wai ta zo. Jiya ina nan sai na ga an kira ni wai da cewa sun kira matan ta zo ta ɗauke yarinya. So da na kira ku, na kira matan before in kira ku, sai ta picking call, sai ta ce mu wai is a wrong number. Sai na ce mata Eh, ita matan da ta kai yarinya na a wurin.
Ita matan?
Sai ta ce mu wai is a wrong number.
Numban ta.
Eh, number ta. Sai na ce mata kin ce is a wrong number? Ta ce eh. To bayan da orphanage home din sun ji maganan karan da na yi, sai sun kira ta, sai ta fara kira na. Sai ni ma na kin ɗauka mata waya.
Yawwa, wrong number kenan.
Yes. Sai na kin ɗauka mata waya. To bayan da na bar ku yau da safe, na tafi, ban shiga gida ba, sai na wuce gidan yayana. Sai ta tambaye ni ya aka yi, sai na explain mata kenan, sai na gan kiranta. Sai na ce ma yayana, kin ga matan nan, tun da na je na karba number na kiranta bata ɗauka ba, ranar na kira ta, ta ce mun Wrong number. Sun kira ni da cewa wai ta doki yarinya. Shine ta fara kira na don ta ji sun gaya mata ga inda na kai magana. Sai yayana ta ce ki doka wayan sai ki sa loud mu ji abin da za ta faɗi. Da ina picking sai na ce waye ne? Already na rubuta sunanta. Waye ne? Wai kafin ta faɗi ita waye ne, tana so ta bani hakuri ne. Idan abu bai bace ba, ba zai gyaru ba. Sai na ce a'a, ban san waye ba, kawai san fara jin idan abu bai bace ba ki explain ke waye ne. Wai zan san ita waye ne, ita daga Kusom ne. Sai ni ma na ce mata wrong number ne. So yanda muka yi yau kenan. So shine ina nan, shi brother mai gidana da ya doki yarinya ya kai mata, sai ya kira ni, sai ya ce mun matan ta ce tana kira na bana doka waya. Sai na ce mene tana kira na? Yanzu ne za ta so kira na? Wai ta ce zan doki yarinya na. Na ce ni ba zan je ko ina ba. Wai yanzu ina so ita ne ta kawo yarinyan. Na ce ban sani ba, kai ne ka kai mata yarinyan.
Yawwa.
Duk yanda za ku yi ku kawo min yarinyan.
Haka.
Ku kawo min yarinyan, that is all.
Haka.
Inda muka gama yau kenan.
Kai.
Wato wani lokaci shi yasa muke cewa, ko kuma in ce ya kamata ko da wani lokaci mu dinga yaba ma mai gida. Shi fa mai gida in ma baka da wayo ko kuma baka da kazar-kazar a jikinka ma, ba za ka rayu a inda yake ba.
Haka.
Ba za ka kuma iya ci gaba da rayuwa a kusa da shi ba.
Haka.
Kun dai ji kun kuma gani. Ya sunan ita matar nan?
Sunanta Amina ne.
Amina.
Eh.
Kina da namban wayanta?
Eh.
Ki ba mu namban.
Ita wanda yarinya na hannunta ba?
Eh.
Eh.
Eh, da zan ba da shawara.
Okay.
Mu kira shi
The first one.
kanin mijinta.
Kanin mijinta wanda ya ɗauki yarinyar ya kai mata har inda ya kai ita ma ta kai yarinyar wurin.
Akwai namban shi kanin mijin naki a wurin?
Su.
To a haɗa.
Kira shi. Shi ne zai kawo yaron, I mean, yarinyar har zuwa na Abuja.
Sosai.
Ya kawo wurin maman.
Augustine shi ne kanin mijinki.
Yes, sir.
Ka dai ji abu yanda ya kasance.
To, su wanda ma sun zo suna tambaye ki cewa ai tun shekarar na ashe kina rayu baki zo ba. To, in sun kuma aka ja musu cewa duk wanda aka kawo, kamar irin yarinya naki aka ce an kawo cewa maman da uwan sun rasu, su ba za su tambaya ina death certificate din ba?
Yawwa.
Wanda zai nuna cewa lallai da gaske
sun dai gurin na gaskiya da
inda da gaskiya ne.
Ya kamata a yi wannan bincike, ina death certificate din ko kuma wani shaida da zai nuna mana cewa iyayen yarinyar nan da kuka kawo mana babu su a Shi yasa kuka kawo mana nan.
Babu su.
Sannan wurin da gaskiya da gaskiya yake, ya za a ce wai ba a shiga sai wanda yake da ɗa a gurin?
Gaskiya ya kamata za a bincike su.
Sosai. Kaga kaman
Ai ranar ma baki ma faɗi sunan su ko?
Na kira sunansu.
Yawa, to ki sake maimaita yau. Mene suna orphanage home din?
Orphanage home, sunan orphanage home din Rafiki Angwan Rimi. Rafiki.
A kai, zaki kira kamar zaki koya mun.
Rafiki.
Rafiki.
Yes, sir.
A ina?
A Angwan Rimi Kafanchan.
Angwan Rimi Kafanchan.
Ina ji kaman baka kira sunan da kyau ba.
Ai, zaki, wannan ba maganan dariya ba ne.
Rafiki.
Rafiki.
Yes, sir.
Yauwa, kin san ni, kin san Ni Hausa nan na koya ne.
Angwan Rimi Kafanchan.
So kullum na ga da
Rafiki.
Rafiki. Yawwa.
Yana Anguwar Rimi.
A Kafanchan.
A Kafanchan.
A Kafanchan. Wanda ba kowa suke bari su ya zo wurin ba.
Ya zo wurin ba.
Yawwa. Sai mai yaro.
Wanda ya kai yaron.
Sai wanda ya kai yaron. Ko sata aka yi aka kai musu.
Sannan kuma ba sa tambayan death certificate in an ce ba iyayen yaro. Haka. Kaga kaman korafin nan na ɗazu ne wanda ba za mu faɗi ba duk duniya ta ji.
Na'am.
Wato iyaye ya kamata Da zaran ba a ga yaro ba, balle ma bai kamata a ringa kaiwa ga zarar ma ba a gan shi ɗin ko kuma ba a tare da shi ko kuma don wani abu ya faru ya zamana har an kai irin wannan matakin ba.